Assalamu alaikum warahmatullah. Muna ma marhaba da zuwa karo na biyu a wannan shiri namu mai albarka. Yauwa, babban baƙonmu, wani kalar abin nan mataki ake bi in mutum yana so ya zama ɗan jarida?
To alhamdulillah, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma ina godiya kasancewa tare da ku 'yan uwana ɗalibai a karo na biyu bayan mun tattauna a baya, wanda a yau ma in Allah ya yarda za mu ci gaba da bayani akan abubuwa waɗanda suka shafi rayuwa da kuma mataki-mataki wanda ya kamata ku taka da kuma abin da ya kamata ku lura da shi tun kuna yara ku gina a kai lokacin da za ku girma ku zama cewa duk abin da kuka ɗauko a zuciyarku kuna ta ƙoƙari ku ga kun yi shi don ku cimma wannan nasara ɗin. To da yake muna magana ne akan ɓangare na ta aikin jarida. Ka ce wane mataki mutum ya kamata ya bi in yana so ya zama ɗan jarida ko? To na farko ina so ku gane cewa aikin jarida ba aiki ne na rago ba. Dole ka zama mai kazar-kazar, dole ka zama ba ka da tsoro, dole ka zama mai dauriya, dole ka zama mai yawan karance-karance, dole ka zama kuma mai ƙoƙarin tun kana yaron nan duk abin da za ka yi, ko za a yi ma dariya ko ba za a yi ma ba, ya zama cewa waɗannan harsunan guda uku wanda su ne ginshiƙin al'ada a yanzu. Na farko ka fara riƙe al'adarka, ita ce ta Hausa, ka iya Hausarka yadda ya kamata ka tunkari mutane ka yi. Da akwai Hausawan wanda in suna rediyo suna magana, ka ji mutum ya ce saboda matsaltsalun da suke damun mu, wannan baya cikin tsarin Hausa. Kana yi an san kai ba Bahaushe ba ne ko kuma ba ka da tarbiyya Hausa. Sannan kuma akwai harshen Larabci, harshen Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a yin abubuwa a mu nan nahiyar mu ka ce dole sai ka iya harshen Larabci, amma kana nan za a tura ka aiki a je a yi magana da Larabci ba da Hausa ba. Kai kuma ka je wakiltar al'umma, ya kamata ka ji, ka fassara, ka taso, ka zo ka rubuta labarai kamar yadda aka yi. Ka rinƙa bin mutane kana da Allah a fassara mini. Kana yin wannan ka sauka daga jarida. Shi ɗan jarida abin da ake so ya zama jack of all, master of none. Ya zama cewa duk abin da ake ka iya, su physics, chemistry, biology ɗin nan, duk kowane ilimi ka samu ka shiga ciki ka karanta, za ka samu kanka wataran a wannan yanayin. Idan ka samu kanka in ba ka yi ƙoƙari ka iya shi ba, to za ka ji kunya in ka zo wajen za ga ana ɗan jarida kana gudu ba a ce ina ɗan jarida shi zai san komai. Kana ta ƙoƙari ka kauce don kar ka ji kunya ba ka iya ba. Sannan kuma Turanci. Turanci shi ya zama larura ga kowa. To shi ma Turanci a yanzu rayuwa ta zama ba wai ta Najeriya ba, ta duniya. Mu dama Turawa suka mulke mu. Saboda haka duk abubuwanmu da ake da Turanci ake. Kar ka bari cewa ai kai ɗalibin makarantar Arabiya ne, saboda haka Larabci kawai za ka iya. Duk yadda za ka yi ka daure ka shiga ka iya Turanci shi ma. To in ka samu background na Turanci, akwai littattafai da ake cewa novels. Su novels akwai na hankali, akwai kuma waɗanda suka ci karo da al'adunmu. Sai ka tambayi babanka ko mahaifiyarka ka ce da Allah ina son a makaranta an ce a zaɓan mana novels wanda yake daidai da tarbiyyarmu. Su sun sani, za su iya sayi ma ko su baka. Abin da ake koya a ciki karya harshe na Turanci da kuma abin da ake cewa tenses, wato Abubuwan da sai ka haɗa su daidai, komai daɗewarka da Turanci, ko professor ne kai, in baka iya tsara su yadda ya kamata ba, to da ba za ka iya yin magana da Turanci ka karɓa a cikin jama'a ba. Da voice, wato abubuwan da ake, yadda ake pronunciation na abubuwa. To wannan a matsayinka na ɗan jarida ya kamata ka yi ƙoƙari ka iya su tun kana yaro. Ka rinƙa kuma yawan sauraren labarai na Hausa da labarai na Turanci. Kamar kana yaro, in ana Turanci a BBC za ka ji kamar irin warwarwarwar ake cewa, ba ka ma jin kalmomin da suke faɗi. Haka duk muka tashi. Amma nacinka yau da gobe, in ka tsaya kana bi yau da gobe, kafin ka girma za ka iya capturing, za ka iya jin kalmomin da suke abun nan. Kamar lokacin da aka kama Saddam, Bush ya fito ya ce, "We got him, we got him." Kai ka ji kamar wani ihu ya yi, baka ji abin nan. Yana so "We got him", mun kama shi. To idan baka saba irin wannan slang ɗin ba, haka yanayin maganar sa yake. Ran da aka tura ka kai interview da Bature, sai dai ka ji yana abun nan, ya taima magana kana in baka san me yake faɗa ba. To duk yanzu kana yaro za ka rinƙa ƙoƙari ka ji labaransu, ka ji labaran Hausa, ka ji na Turanci. Wannan zai preparing mind ɗinka ka zama cewa za ka iya aikin jarida, ka cire ragwanci, ka cire son zuciya, duk wahala ka yi gaskiya, sannan ka biyayya ga al'umma, kar ka rinƙa wulaƙanta kowa, komai matsayinsa ka bi shi. Ma'aikaci ba shi da wani right. In dai ka je aikin jarida, to duk wanda ka je wajensa kai bawansa ne. Za ka haƙura, akwai abin da ake cewa hazard, wani zai mare ka ma, amma sai ka tuna ba maula ka zo ba, ba zuwa kai ka ce ya taimake ka ba, a'a, zuwa kai kai aikinka. In baka samu ɓacin rai a aikinka ba, ina za ka samu? Amma ran da duk ka je roƙon wani ya mare ka, har ka mutu ba za ka manta ba, kana ɓacin rai. Amma ran da ka je neman abincinka kake ka je ya ɓata ma rai, sai abin ya baka dariya, ka ce dama an gaya mana wannan is one of the hazard. Wani ɗaya ɓangare ne na irin matsalolin da ake fuskantuwa da shi na aikin jarida. Wannan shi ne.
To babban baƙonmu, muna so mu san muhimmancin shi aikin jaridar da kuma ƙalubale da yake cikin wannan aiki.
Muhimmancinsa na farko, kamar yadda na ce, duk wanda yake son ya kuɗi to ba zai aikin jarida ba. Aikin jarida ba na kuɗi ba ne, ba na samun kuɗi ba ne. Amma akwai sirrin kuma samun kuɗin a cikinsa. Kar ka shiga aikin jarida ka ce za ka samu kuɗi. Aiki ne da za ka bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Domin aikin jarida za ka iya samun aljanna in ka riƙe gaskiya kake yin abubuwa. Ban baka misali, sanda aka mai da ni producer, da ni da wani yana ji na yanzu in dai zai saurari shirinku. Aka ɗauko mu aka ce, ga sashen addini ana son mutum ɗaya, ga sashen kiɗa ana son mutum ɗaya. Sai aka fara ce ma shi ne babba, sai ka ɗauki sashen addini. Sai ya ce ina, me yasa? Ya ce ai ana zuwa gun malaman nan su yi ma haka addu'a kawai shi kenan, ba sa ba da komai. Ya ce gwara inda in aka yi makaɗa suka samu kai ma su baka. Sai aka ce kai fa kana son sashen addinin ko na kiɗa? Na ce na addini nake so. Me yasa? Na ce kawai shi nake so. A ƙarshen ƙarshe shi sai da aka kama shi ya saci kaset kaset na kiɗan wajen guda 30, ya je ya siyar, aka kore shi ba gratuity ba fansho. Ni kuma tun da na faro aikin jarida kowane ɓangare ina yi, na siyasa, na komai ma ina yi. Amma kuma har gobe ni nake shugabancin sashen addini. Tun daga ɗan ƙaramin ƙolo nake a sashen addini har na kawo matsayin darakta, ban bar sashen addini ba. Wannan ta ban dama na samu kusanci da mai girma gwamnan jihar Kano har ya naɗa ni darakta na Ganduje Foundation. Saboda gidauniya ce da take aikin addini, ba abin da take sai aikin Allah. Kuma wannan jin daɗin abin da nake na addini shi ya jawo mu yau shekarar mu 26 gashi da shi, kuma ina ba da gudunmuwa kuma yana farin ciki da abin da nake yi. Kuma alhamdulillah tun daga sanda na fara aiki har zuwa yanzu, na ce muku ba na samun kuɗi ba ne, amma Allah ya sani, ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode mun zan ƙara muku, amma wala in kafartum inna azabi la shadid. In ba ku gode mun ba to zan kama ku da tsananin azabata. To tun daga sanda na fara aikin jarida har yanzu sai dai in ce alhamdulillah, ni ban taɓa talauci ba.
Ban kuma san yadda yake ko ban taɓa zuwa na roƙi wani ba. Amma Allah ya ga zuciyata kuma ya ga addinin nan da nake bi, ko shirin siyasa ne sai a ce ana ba Gudaji zai mai da shi usulubin addini. Ko ban taɓa canzawa ba. Har yanzu kuma ban taɓa zuwa wani guri kuma na ɓoye addinina ba. Saboda a shi na ginu, shi ne rayuwata. Shi tarbiyyar da na samu kenan a wajen iyayena. Saboda haka aikin ba na samun kuɗi ba ne, amma ka zama cewa ka sa a ranka za ka yi wa Allah aiki kuma za ka yi gaskiya, kuma duk inda taimako ya fito ka ga cewa za a zalunci wani ka shiga ka tsaya, Allah zai tsaya ma, ka ga cewa ka fito da gaskiyar ka kuma kare wani. Wannan shine mahimmancin aikin jarida, jihadi ne. Za ka taimaki kanka a matsayin sana'a, za ka taimaka wa 'yan uwanka, sannan za ka samu tafarki na Ubangiji, sannan mutane za su girmama ka, kai da kanka kuma za ka ji daɗi a rayuwarka kana ba da wata gudunmuwa a cikin al'umma.
Mai girma babban baƙonmu, mene tasirin social media a kan jarida?
To, ala ayyi halin, kamar yadda aka sani yanzu harkar social media ta karɓe duniya. Dama babban mahimmancin rediyo da tafi kowane ɓangare akan aikin jarida shine abin da ake cewa immediacy, wanda yanzu za a yi abu yanzu za a ji shi an saka a rediyo. Wataƙila a can baya da talabijin sai da daddare ake kunna ta. Kafin a kai wannan daren an yi abun har an riga da an manta shi. To amma yanzu alhamdulillah talabijin ma duk sun nisa. To amma social media yanzu ta fi komai saurin yaɗa labarai. Da sai ka je ka ɗauki kaset, ka je ka ɗauka ka koma ka yi editing, ko ka ɗau kyamara ka ɗauka ka je ka koma ka yi editing. To yanzu gaba ɗaya duk aikin jarida yana nan a cikin waya. In muka ɗauki WhatsApp, idan muka je Makka, zuwanmu da muka yi kwanan baya-bayan nan daga 2015 zuwa sama, da kafin ka yi sai ka ɗauki kaset, ka yi magana, ka saka a ambulan, ka taho airport, ka turo, sannan rahoton ka zai zo a ɗauka a saka a gidan rediyo. Yanzu kuwa daga baya muka zo a rediyo za ka yi interview, in ka yi interview ka zo ka yi editing, ka yi wannan, ka yi wannan, sannan ka turo. Yanzu sai aka zo matsayin WhatsApp ɗin nan, in ka danna shi kana Saudiya, ana cikin yin abu ma, in ka danna ka kirawo ma'aikatanku ku ɗauka gashi nan, ka danne ka yi abun nan. Yanzu yanzun nan sai a ɗauke shi, ana gama abun ana sawa. Haka kuma masu TV akwai system na abubuwa da yawa, har rediyoyin ma a baya-baya kafin ma a zo kan social media, za ka ɗaga area ka su kama frequency nan take sai a ga abin da ake yi. To yanzu social media akwai da kai ma da ba kowa ba in kana so sai kai live. Sai ka buɗe WhatsApp, Facebook naka, abin da ake a lokacin sai ka danna live, duk wanda yake da shafinka in ya buɗe zai gan shi kai tsaye. Da in za mu yi live sai ka je Nitel ka biya kuɗi, sai an tafi da mota, musamman ma na talabijin ma, da eriyoyi da wane ne sannan ake iya yin live. Yanzu a ɗakinka sai kai live ka tura abu ta Facebook kuma mutane su gani. Sannan ga waɗannan abubuwan, akwai abubuwa na alheri a cikin social media, akwai kuma abubuwa na sharri a cikin social media. Amma matsayinka na ɗan jarida ka ɗauko abin da kake shi ne muhimmi ka yi amfani da shi. Ta ko'ina za ka iya samun labarai, sai dai har yanzu ba a kai wayewar da za ka duba intanet ka ɗauko labarai da za ka zo ka sanar da mutane a rediyo ba. An gane abin da nake nufi? Za ka buɗe kai ka gani for your own information, amma a ethic na aikin jarida ba za ka buɗe intanet kawai ka samo abu ka ce yau an yi kaza a masallacin Alfurƙan kawai ka sa a rediyo ba. Saboda akwai abin da ake yi wa authentication. Ya zama kana da reliable source. Ɗan jarida baya yaɗa labari sai an ce ina ka same shi, ya ce ga source ɗin shi, ga inda ya same shi. Ko ka yi interview, ko ka gani da idonka, ko kai magana da wanda ya gani ko abin ya same shi. Sannan za ka iya gaya wa mutane ka don ba a ƙarya a jarida. Duk abin da za ka faɗa wa mutane dole ya zama gaskiya, ba ƙarya ba. To shi kuma intanet yanzun nan muna nan sai mu rubuta abin da muke so sai mu harba. Wani yana can America in ya buɗe Sai ya ga ya ce ashe an yi kaza, an yi kaza. In ya ɗauka ya sa labari, waye ya gaya ma? Ce ai ya gani ne kurum an harbo shi a social media. Waye harbo? Ba lallai a ga sunanka ba. In ba gaskiya ma ba sa identifying source, wane ya tura. Saboda daji ne ba ƙofa, duk wanda yake so sai ya harba abin da yake so. Saboda haka shi social media a ɓangaren labarai ko information dissemination, wato bayar da jawabi kamata na labarai, kamata ya guiding ɗinka. Ka ga abu kaza, ka ga yau an yi accident misali a round about kaza, ba ka ɗauka ka rubuta ba, sai ka tafi ka je gurin ka samu eyewitness waɗanda abin ya shafe su, su gani, sun gani sai su baka labari, sai kai interview. Akwai abin da ake cewa 5W and H aikin jarida: where, when, duk dai wannan abubuwan, kun gane ko? A ina abin ya faru, ga waye ya faru, a wane lokaci ya faru, a kan wa ya faru, kuma me ya faru. Ka je ka samo wannan, ka rubuta da kanka, ka yi interview, sannan kake da mai reliable source wanda za ka ba wa mutane su yi abin nan. To saboda haka social media tana da amfani wajen immediacy, wato abu yana faruwa za ka iya yi ka tura da shi, kuma yana faruwa za ka iya yin sa live. Wannan live ba a kokwanton shi, don su ma za su rubuta live. Kamar abin nan da muke a nan yanzu, a ce ana turawa, ka ba wanda zai kokwanton an yi ko ba a yi ba, don gashi yana tafiya live, gashi kuma a rubuce. Amma labarai ka ɗauko haka kurum ka gan shi, ka ɗauko ka rubuta, ba a yi. Saboda haka yanzu ɗan jaridar da bai iya Twitter ba, bai iya WhatsApp ba, bai san wannan Instagram ba, akwai wani abin da suke cewa TikTok, wannan ba al'ada ce tamu ta musulunci ba mutum ya shiga wannan wajen ko neman labari. Abu ne da yake karya garkuwar zuciyar imanin matashi ya kuma lalata masa rayuwa. Saboda haka ba shawara a cikin wannan. A social media akwai abin da ake cewa barriers, wato matsaloli. Iyayenka ma ba su so su ganka kana shiga wannan TikTok ɗin ba, don an gine shi ne a China, kuma an gine shi ne akan me? Akan ruguza tarbiyya ta al'umma, musamman ku yara da kuma matasa. Saboda haka bai kamata matashi ko sai waya aka ya gan shi sai ya goge shi kawai. Amma abin da ake sauran waɗanda kamar Twitter, manya suna tura abubuwa wanda in ka gani guiding naka, ka tabbatar cewa da gaske ne, za ka yi amfani da shi. Facebook yana da amfani, gashi ana live. WhatsApp za ka iya aika message, za ka tura wani zai turo maka, maimakon sai ka sha wahala ka ce mutumin Katsina an yi abu kaza, eh yayi, ya tabbatar ɗan jarida ne, to ya za a yi samu, bari mazan zo tasha in hau mota in zo Katsina in karɓi labaran. A'a, kawai turan ta WhatsApp yanzu sai karanta ya turo ma, a cikin minti 2 sai abin ya zo wajenka, sai kai labaran su a Katsina, wata ilma an kafi su sauri, kai a nan gurin. To social media ba a san ɗan jarida da kwamfuta da social media ka ce baka santa ba. Kana shiga baka santa ba, to ka yanke wa kanka wani abu. Kuma shi kwamfuta za ka je wasu ƙasashe ko kwas ka je Legas ko wani abubuwa, waye zai tsaya yana maka rubutu a wannan ko ya maka lecture? Duk wannan abubuwan a kwamfuta za a gaya maka. In baka iya shiga intanet ba, in baka iya operating na kwamfuta ba, in baka san su abin su Word da Excel, duk dai abubuwan da ake amfani da su a tafiya ta rubutu ta zamani, dole ka san su. In baka san su ba, kana zaune kawai za a gudu a baka. Kuma kar ka ce sai ka girma. Ku kalli CNN, ku ga 'ya'yan Turawa, yaro yana ɗan ƙarami ya gama koyar tafiya, in ka ga yadda yake controlling abu. Kuma kar ka shiga kwamfuta kana yin cewa game game nan, ka san abin da ake cewa asara? To shine asara, ba shi da wani amfani. A Turai yanzu sun soke game, ba a amfani da shi, amma kullum brand new suke turowa nan don mu gani. Wani abu ne da yake shagaltar da mutum gaba ɗaya ga rayuwarsa, daga bibiyar iyayensa ya kyautata musu, daga tafiya ya je ya sallah masallaci, daga yin karatun abin da aka koya masa. Kana yi kana nishaɗi, amma ko a lahira za a tambaye ka nawa ka ci a game, ko a jarabawa a duniya wani zai tambaye ka wani irin game ka sani, nawa ka samu a game. In kuma ka ci, me ake maka? Sai a turo ma wani abu, congratulation, amma ko ₦10 ba za a haɗo ma da ita ba. Daga nan ka yi iska, ka ci iska, ya wuce a iska. Ka wannan lokacin da ka ɓata da karatun Ƙur'ani kake, watakila da ka ɗan haddace wani abu kuma da ka samu lada. Saboda haka game baya cikin abin da ake encouraging yara a cikin maganar kwamfuta ko wayar hannu.
Mai girma babban baƙonmu, mun ji an ce cewa
Mun ji an ce kana da kusanci da mai girma gwamna, kuma har ya baka director na Ganduje Foundation. Shin za ka iya sanar da masu kallon mu me amfanin wannan gidauniya, ko kuma ka kwatanta musu ina ne wannan gidauniya take?
To, wani abu ne da ake naku na yara na future ɗinku. Idan aka ce a yi bayani akan gidauniyar Ganduje Foundation, wataƙila shi shugabanku ya sani. In aka bani daga safe ƙarfe 7 zuwa wani ƙarfe 7 ɗin na dare, abin da zan ce an ci kashi 1% na bayanin da na yi. Saboda haka ba za a iya bayanin gidauniya ba, amma dai a taƙaicen taƙaicewa, ita gidauniyar Ganduje Foundation wata gidauniya ce wadda mai girma gwamna da kansa da iyalansa ya ƙirƙiro su don taimakawa al'umma wajen ci gabansu da lafiyarsu da inganta rayuwarsu. Daga wancan lokacin, abin nan 1996 zuwa yanzu, wajen shekara 22 kenan ko sama da haka. Mai girma gwamna, wannan gidauniyar da ya fara ta gina masallatai wanda shi kansa bai san iyakacinsu ba. Ta gina makarantun Islamiyya kyauta wanda ba za su iya lissaftuwa ba. Ta gina manyan masallatai a jami'o'i kamar ta Wudil, kamar ta Dutse, kamar wanda kuka gani a Kwari, kamar wanda aka yi a Zainawa. Ga su nan yanzu ba su da iyaka, manya ma. Ko yanzu tana gina a Kashere University a Gombe, ta gina a Katsina, ta giggina a Nijar. Saboda haka wannan masallatai ne. Tana warkar da masu ciwon makanta, wanda izuwa yanzu wajen mutum 170,000 makafi ta yi musu tiyata, ta ba su magani, sun warke, sun ajiye sandan suna aiki. Ta ɗauki waɗanda suke da ciwon ido wanda saboda rashin gata za su makance, sama da 580,000, duk an musu aiki, an ba su abin nan, an ba su kuɗi, an ba su abinci, yanzu sun koma lafiyayyu, suna nan suna yawo da gilas ɗinsu. Wasu ma sun cire gilas ɗin, yanzu suna yawon su. In an ma mutuwa za ta kirawo, za ka yi waya a kira, a baka tukunya, a baka turare, a baka likkafani, a baka mota ta ɗauki mutum ta je ta kai shi ta dawo da shi. Mai ɗakin mai girma gwamna ta je garuruwa tana taimakawa masu ciki in za su haihu, a ba su duk kayan da miji yake buƙata ta haihu, ba sai ya kashe ko kwabo ba. Tana zuwa a koyar da mata sana'o'i, wanda yanzu haka an yi wa mata sama da 150,000 a ƙananan hukumomin mulki 44 a zagaya zagayawa da ake yi. A koya, a ajiye kwana 3, a baku abinci mai daɗi, a koya muku sana'a, a baku jari 20,000 20,000, a baku kayan sana'ar da za ku je ku dogara da shi. Wannan an yi ma ba iyaka. Sannan kuma akwai waɗanda take shiga makarantu kamar irin wannan makarantun, ta zo ta raba uniform da littattafai na yara domin a taimaka musu. Tana shirya musabaƙar Alƙur'ani. Wannan musabaƙa da take shiryawa yanzu an yi wajen karo na 14 tana yi. A bawa wanda suka ci daga ƙananan hukumomi, daga shiya, daga jiha. Kowa za a bashi kuɗi in dai ya shiga wannan musabaƙa ɗin, za a bashi kaya. Sannan wanda suka ci a ba su motoci, a ba su adaidaita sahu, a ba su babura, a ba su talabijin, a ba su deep freezer, sannan a zo a ba da kujerun Makka ga waɗanda suka yi nasara. Ga musuluntar da maguzawa. Idan ka musuluntar da mutum guda ɗaya, ana sa ran wannan mutum da ka musuluntar, Allah yadda za ka shiga aljanna. Mai girma gwamna, wannan gidauniyar ta musuluntar da sama da maguzawa 26,000. Kowace mace an ba ta 20,000 da turmin shadda. Kowane namiji an ba shi 20,000 da turmin atamfa. Kowane namiji an ba shi 20,000 da turmin shadda. Banda taimakawa mutane su je karatu, banda in an yi gobara a ɗebi kayayyaki a je a bayar. Ko kwanan nan ta gina ƙatuwar university a Malam Madori, Jigawa kenan, ta sama da miliyan 150 ta ba wa Istiqama University. An je ana gina masallaci, an musuluntar da maguza a Takai, an je yanzu ana gina musu masallaci. An zo an gina masallacin DSS ma da suke Kano, an je an gina musu katafaren masallaci. To wannan dama na ce muku sai dai a yi a taƙaice tunda kun tambaya. Alheri ne da za ku sa a ranku cewa ran da Allah ya min arziki, ni ma zan yi ƙoƙari in ga cewa wannan abu da mai girma gwamna yake yi da matarsa Professor Hafsat da 'ya'yansa, Allah ya ba mu iko mu ma mu yi irinsa.
Tunda bayan ma ko a garuruwa aka yi wani annoba ko wani abu wanda ya faru, na nan da nan za a tashi mota da 'yarsa Dr. Amina a je a kai kaya. Kuma haka ake tashin motoci tirela 5, tirela 6, a sauka a gari duk a raba musu kayan abinci. Kaga mutane suna addu'a kamar su sa kuka saboda yanayin abinci. Kowa a bashi buhu ya ɗauka ya je gidansa, duk garin sai an ba su. To wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan gidauniya, amma ba zai lissaftu ba, suna da yawa.
Shin wane buri kake so ka cimma a matsayinka na ɗan jarida, ko kuma wata gudunmawa ka ba wa addinin Musulunci?
Tambayar ka ta biyu dai, mutum baya faɗin gudunmawar da ya ba wa addinin Musulunci. Jama'a dai su suke ganin abin da kake ɗan tattaɓukawa. In ka cancanta za su ce to ka ba da gudunmuwa, in baka cancanta ba za su ce baka ba da ba. Amma dai ni daga shaidar da na samu daga mutane, na gaya ma na samu shaidar yabo wajen 65, wasu daga waje, wasu daga wasu jihohin, wasu daga nan gida. Irin shaidar da ake bayarwa wadda take nuna kamar jama'a sun gamsu da abin da nake yi. Amma dai kullum na samu ina ƙara tsoron Allah, ina kuma ƙara cewa Ubangiji Allah ka sa wannan ta zama mini kyakkyawar shaida a ranar gobe ƙiyama. To wannan iyakacin abin gaya, amma ba zan iya cewa ga gudunmuwar da na bayar ga addinin Musulunci ba. Amma burin da ɗan adam yake so ya cimma ga rayuwa, na farko shi da kansa ya ga ya cika da kyau da imani. Na biyu, ya ga cewa al'umma sun yarda da rayuwarsa, ko baya nan in za a yi maganarsa za a yi mashi addu'ar alheri. Na uku kuma ya ga cewa yana zaune da kowa lafiya. Duk inda zai tunani ɗan adam ajizi ne, dole ba a halicce ka ba za ka yi laifi ba, dole ka kyautata wani, dole ka ɓata wani. Amma dai ya zama majority duk wanda zai magana ka ya ji cewa kun hulɗa da shi, baka cuce shi ba, baka zalunce shi ba, kuma ya ji daɗin mu'amala da kai, kuma ya zama ka zama mai gaskiya. To waɗannan su ne burin da nake so a rayuwata in ga cewa Allah ya cika mini. Amma a ta fagen aiki na gode Allah, tunda dama duk ma'aikacin gwamnati ƙarshen burinsa shine ya zama darakta. Ka ƙure aikin gwamnati kenan, to na zama darakta. Wataƙila sai abin da gwamnati take bayarwa in ka cancanta famanan sakatare, to muna roƙon Allah in ya ga cewa mun cancanta a ba mu, Allah ya sa mu ma mu samu.
Mai girma babban baƙonmu, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma mun gamsu da waɗannan jawabai da ƙarin ilimi da aka mana. Muna godiya kuma da girmama mu da aka yi aka amsa gayyatar mu. Insha Allahu a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Muna wa babban baƙonmu fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya.